Da yawan mutane ana musu hacking account ɗinsu na WhatsApp, sai dai ba su san ya ake hakan take faruwa ba, domin idan ka bibiyi mutum zai gaya maka cewa shi bai san wani abu da ya faru ba. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyon don mu gaya muku yadda ya kamata ku kare account ɗinku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Almaqary Tech, kuma a cikin wannan shiri namu. Kan mu shiga cikin shirin, idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yadda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. WhatsApp ya kasance manhaja mai amfani, zan iya cewa ma mai amfani a cikin rayuwarmu, saboda yadda muke gudanar da al'amuranmu a cikinta. Mutane da yawa da shi suke kasuwanci, wasu kuma da shi suke zumunci, wasu kuma dukkan wasu al'amuransu ma na rayuwa a ciki suke tafi da su. Don haka ya kamata a ce mun samu hanyar da za mu ba shi kariya kamar yadda za mu ba wa lafiyarmu kariya da kuma sauran abubuwanmu da suka shafi kuɗaɗenmu da sauran abubuwa. Domin WhatsApp yana tattare da sirrinmu, sirrikanmu da yawa waɗanda wasu ma ba za mu iya bayyanawa ba. Wannan ne ya kamata a ce mun duba domin mu ba ku shawarwari akan yadda ya kamata ko kuma hanyoyin da ya kamata ku bi domin ku ba wa account ɗinku na WhatsApp kariya. Na farko shine amfani da two-step verification. Two-step verification ya kasance wani pin da ake saitawa guda shida, wanda duk wani ƙoƙari da aka yi domin a canja wani abu ko a yi manipulating wani abu wanda yake cikin account, dole za a nemi a saka wannan pin ɗin. Ko da kuwa waya aka canja, aka je aka saka password ko an karɓi code ɗin da za a karɓa, zai nuna inda za a saka two-step verification. Kaga kenan babu yanda za a ɗauke wa mutum account daga cikin wayarsa a saka shi a cikin wata wayar ba tare da shi ya sani ba, ko kuma ba tare da an ya faɗi wannan password ɗin guda shida ba. Kasancewar wani ya kira ka ya karɓi code, hakan ba zai sa ya mallaki account ɗinka ba, dole sai ya saka wannan two-step verification ɗin. Kuma da wannan abin ne masu kutse suke amfani, da sun ƙwace wa mutum account sai su yi sauri su saka verification na two-step, yanda ko da mutum ya yi ƙoƙarin dawo da account ɗinsa, matuƙar ba su ba shi wannan code ɗin ba, ba zai iya karɓar wannan account ɗin nasa ba. Don samun bayanai akan yadda za ku saka two-step verification, akwai bidiyon mu da muka gabatar a baya, wanda mun sa muku link ɗinsa a cikin description. Za ku iya zuwa domin ku kalli wannan bidiyon. Mataki na biyu shine kariya daga masu kutse. Na farko shine kiyaye lambar waya. Ku kiyaye sharing lambar wayar ku da waɗanda suka kasance baƙi ne wanda ba ku aminta da su ba ko kuma ba ku yarda da su ba, domin ta wannan hanyar ne za su iya samun access da WhatsApp ɗinku ko kuma neman wani abu a cikin WhatsApp ɗinku. Kada ku yarda da wani idan ya yi ƙoƙarin cewa zai ga wani bayananku da ke cikin WhatsApp, domin zai iya amfani da wannan hanyar domin ɗaukar wani bayaninku, wanda hakan zai sa ya yi amfani da wannan abun ya accessing account ɗinku ba tare da kun sani ba. Na uku shine sanar da WhatsApp. A duk lokacin da kuke ƙoƙarin fuskantar wani barazana daga gurin wani wanda yake ƙoƙarin shiga cikin account ɗinku ko ƙwace muku account, ku yi maza ku shiga cikin setting, akwai inda aka saka report, za ku je ku yi reporting problem, za ku ga an sa report a problem a cikin setting ɗinku na WhatsApp. Ku gaggauta zuwa wannan guri domin ku yi reporting matsalar da kuke da shi, ku gaya musu cewa wani yana ƙoƙarin hacking account ɗinku. Nan da nan za su yi ƙoƙari su samar muku mafitar da za su samar muku domin ku kare account ɗinku saboda kar karɓe shi. Na gaba shine kare wayarku ko kuma kwamfutar da kuka kasance kuna ɗora WhatsApp ɗinku a kai. Ku yi ƙoƙarin ɗora mata antivirus, kasancewar wasu virus ɗin suna shigowa ta cikin wata manhaja ne, yayin da suka shigo cikin wayarku da wannan virus ɗin za a yi amfani kuma a samu access da wani information da ake nema a cikin wayarku. Don haka ku kasance kuna saka antivirus a wayarku domin ta cire muku duk wasu viruses da suke shigowa ta hanyar wata manhaja domin kare account ɗinku na WhatsApp. Na biyu, ku kasance masu updating. A koda yaushe da WhatsApp suka saki sabon update da ma sauran manhajoji gaba ɗaya, ku kasance masu yin saurin updating wannan manhajar domin ku samu sabbin salo na tsaro da suke kawowa domin ku ƙara tsare account ɗinku daga faɗawa hannun waɗanda bai kamata ba. Sannan na uku, Ku yi guji amfani da public Wi-Fi. Mutane da yawa suna ɗauka cewa duk inda suka je an buɗe hotspot, maza maza su je su kama domin su ci datar banza. Ba su san cewa za a iya accessing wayarsu ta hanyar amfani da wannan Wi-Fi ɗin a shiga har cikin wayarsu kuma a yi duk abin da ake so a yi da shi ba. Wannan ba kowa ne zai sani ba, sai wanda ya karanci kwamfuta ko kuma wanda ya yi nazari akan abin. Amma ana amfani da Wi-Fi domin a shiga cikin wayar mutum har a ɗiban masa wani bayanai ba tare da ya sani ba. Don haka ba a ko'ina za ka ga Wi-Fi ka ce za ka yi connecting ko kuma ka ce za ka yi amfani da shi ba. A ƙarshe, kamar yadda na faɗa a farkon bidiyo na, WhatsApp yana da matuƙar rawa, babbar rawa da yake takawa a cikin rayuwarmu da kuma al'amuranmu na yau da kullum. Don haka ya zama mana wajibi mu kare shi domin mu kare duk wani sirri mu da ke tattare da shi ko kuma wanda yake cikinsa. Akwai mutanen da suke fuskantar wani abu, za a kira ka a waya, za a tambaye ka ka ba da code. Sai ka ga mutum ya ɗauki code ya bayar kai tsaye ba tare da ya san waye ya kira shi ba, ko kuma bai yi tunanin cewa don me aka turo masa wannan code ɗin ba. Kai tsaye za ka ga mutane an ƙwace musu account, amma idan ka zo ka tambaye su, idan su gaya maka cewa su ba su ba da code ba, su yi maka gaddama, ko kuma su gaya maka cewa sun ba da code amma ba code ɗin WhatsApp suka bayar ba. Duk wani nau'in code da za a kira ka a tambaye ka, bai kamata a ce ka cire ka bayar ba, saboda wannan abin access ne zuwa wani abu. Me ya amfanin OTP? Amfanin OTP shine a karɓe shi domin a tabbatar cewa wannan abun ko wanda yake ƙoƙarin accessing wannan abun ya raɓe ka ko kuma kai ne karan kanka, domin ana zaton cewa babu wanda wayarka za ta zauna a hannunsa balle har ya ƙoƙarin karɓar wani abu naka har ya karɓi OTP. Da haka matuƙar za a ringa kiran mu a waya ana tambayar mu mu ba da wani code muna bayarwa, to babu shakka ba za a taɓa daina hacking abubuwan mu ba. Ciki ya haɗa da banki da account mu na WhatsApp da kuma sauran account mu na guri daban-daban. Da haka ya kamata a ce mu wayarwa da 'yan uwanmu da abokananmu da iyayenmu waɗanda ba lallai bidiyon nan ya je gare su ba, cewa a koda yaushe su kiyaye a kira su a waya a ce su ba da code. Duk wanda ya kira ya ce su ba da code, matuƙar ba su san shi ba, kawai su katse wayarsa. In kuma sun ga abin ya ci tura, duk abin da za su gaya masa su gaya masa wanda zai hana ya ƙara kira. Dan tambayoyi da shawarwari za ku iya ajiye mana su a comment section. Fatan kun ji daɗin bidiyon. Duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin. Idan wannan shine farkon zuwan ku channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yadda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayoyinku. Idan kuma kuna following ɗinmu ne a shafinmu na TikTok ko shafinmu na Instagram ko kuma shafinmu na Facebook, muna so ku ci gaba da following ɗinmu domin duk sanda muka ajiye content masu amfani irin wannan su ringa riskar ku kai tsaye. Mun gode.